Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da sauran kwanaki na.
Rabu da kai lafiya. Me yasa kake ta zo mu?
Wa yake zuwa maka?
Ba komai. Ni kaɗai na san abin da nake gani.
Ahmad, da za ka daure ka faɗa min abin da yake damunka. Wataƙila ya yi daidai da irin mafarkin da ɗanka yake yi.
Nabil?
Nabil ɗin, shi da kansa ya gaya min yana yawan yin mafarki da wani mutum. Mutumin yana zuwa masa, kuma wannan mutumin shi yake ƙara haddasa tsanar da yake maka a zuciyarsa.
Yana ganin wani mutum.
Haka ya ce min.
Mu je ɗakinsa.
Ha, ya za mu yi mu je ɗakinsa bayan ka san ya yi bacci?
Ina so mai tambayoyi ne, amma idan na ji ni kaɗai ba lalle ba ne ya kula ni. Idan muka je tare da ki, zai iya sauraron ki. Ina so in tambaye shi siffan mutumin da yake zuwa wajen nashi.
Mu je. Kaga bai bacci ba idansa biyu.
Ki tambaye shi me ya sa shi kuka da daren nan.
Nabil, me ya same ka kake kuka?
Ka fita daga ɗakina, Abba.
Ba zan fita ba. Ina so ka gaya min. Mene maka tsani ni? Ba zan fita ba na ci. Ka gaya min.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ka gaya min na ci.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ni na haife ka. Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba. Ki ƙyale ni. Yanzu lokaci yayi da ya kamata lalle ni ma in nuna mai fushi na.
Ahmad, ka sake shi. Nabil yaro ne ƙarami. Ba zai taɓa fuskantar irin wannan maganganun da kake yi ba.
Ba zan sake shi ba.
Ka sake ni ko in kashe ka.
Ni za ka kashe, Nabil?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni.
Ni? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in baka daina taɓa ni ba.
Ka daina irin Nabil. Ahmad, Ahmad. Kar ka bi shi, ba za ka ci riban wannan faɗan ba. Kar ka manta kai da hankali kake aiki. Nabil kuma yaro ne ƙarami, bai mallaki hankalin kansa ba. Wallahi ina ganin ba shi kaɗai ba ne.
Kowa yake tare da shi. Ni kuma na tabbatar miki da cewa sai na raba su. Yau ɗin nan.
Ba za ka taɓa iya raba su ba. Allahn da ya halicci Nabil shi kaɗai ne zai iya wannan aikin. Kada ka manta fa, yaron nan tun yana jariri yake gudun ka.
Ahmad.
Zainab, na kasa gane kan wani al'amarin. Yaron nan idan ya samu dama, wallahi zai iya kashe ni.
Haba Ahmad, don Allah kar ka mana mummunan baki.
Zainab, ba maganar mummunan baki ba ne, ki kalli wannan al'amarin. Lokacin da yaron nan yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Ka daina wannan magana. Ahmad, kai ma baka jin shawara ne. Na baka shawara, na baka shawara, ka ki ɗauka. Ya kamata fa mu tafi wajen malamin nan. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Ha, to idan ka tafi wata ƙasa, kada ka manta akwai igiyar aurenka a kaina. Idan ka tafi da nawa ya za ka kenan?
Na san da igiyar auren, amma zan tsinka igiyar auren in sauƙa miki. Ki je ki auri wani. Na tabbata idan kika auri wani namijin zai fi san shi a maimakon ni. Ni kuma zan je in auri wata mu ci gaba da rayuwa. Mai yiwuwa Allah ya ba mu 'ya'ya, ni ma in ji daɗin shaƙuwar uba da ɗa.
Ba gaskiya ba ne. Ina ganin ka fara samun taɓin hankali.
Ba taɓin hankali ba ne, hankali na ɗaya. Hakan shi ne hanya mafi sauƙi da nake gani ya kamata in bi. In ba haka ba, in wani abin ya ci gaba zan zo ina zargin cewa Nabil ba jini na ba ne.
Ahmad, kana zargi na kenan?
Ba zargin ki nake ba, amma ina iya fara zargin naki idan har wani al'amarin ya ci gaba.
Daɗin abin a asibitin ka na haife shi. Ballantana ka yi tunanin tsinto shi na yi. Amma duk da haka, za ka iya ɗaukan jininsa ka gwada, ka tabbatar da zargin da kake yi. Kai, Ahmad, amma kana dab da fara walakanta ne.
Kai babana ne, ni ɗanka ne, kuma da jininka aka halicce ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ka ji amsa maganarka ko? Ka ji ko? Amma duk da haka, ba zan hana ka ka ɗauki jinin shi ka je ka gwada ka tabbatar ba. Ba na ganin laifinka ko kaɗan Ahmad, domin duk wanda irin wannan abin ya faru da shi, dole zuciyar shi ta shiga ruɗani.
Ya aka yi san wannan maganar? Ya aka yi san maganar da muke bayan bacci yake?
Allah kaɗai shi ya sani, shi ya san amsan tambayarka.
Ni dai na san na rabu lafiya da iyayena. Kuma Nabil ɗana ne, don Zainab ba ta ci amana ta ba. Sannan ga kama da muka yi da yaran nan. Menene ke faruwa? Mun rabu da mahaifina lafiya. Ko lokacin da mahaifina zai
Ahmad, Ahmad! Lafiya, ina zaka je haka da daddaren nan?
Ina zuwa, yanzu zan dawo.
Faɗa mun mana, ina za ka je?
Ina so in je gurin malam ne, akwai abin da na tuna, ina so mai bayani akai.
Amma dai banda yanzu. Ka bari sai gobe da safe sai ka je. Yanzu fa ƙarfe 10 na dare.
Yanzu nake so in je.
To shikenan, tunda yanzu kake son zuwa, bari na shiga na ɗauko hijabi na sai na je na raka ka.
Kin ga, ki bani hanya kawai in je, ni kaɗai nake so in je.
Ina jin ka, Ahmad. Faɗa min abin da ka ce ka tuno.
Malam, kafin in ce ma komai, ina so kasancewa a duniyan nan babu wanda yake son mahaifina kamar ni.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin. Ba zan iya tuna kamannin mahaifiyata ba, ba kuma zan iya tuna wata rayuwa da muka yi da ita ba. Amma abu ɗaya da bana mantawa nake tunawa koyaushe shine ranar mutuwarta.
Jiman ki magana, ki ce da ni wani abu, tun jiya ba abin da kika ce da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, bari na je na nemo mai tasi, wanda mu kai ta asibiti tunda maganin gargajiyan bai karɓe ta ba. Ka ji ko?
To.
Idan ka ji ta yi shakuwa, sai ka ba ta ruwa ta sha, ka ji?
Umma, za ki sha ruwa? Umma, kallo na kike? Me kike so in baki?
Bari mu yi ƙoƙarin. Ahmad, ka sha ruwa? Sai kallon ka, to ɗan tashin duba.
Ɗauke ruwa. Mutum mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. Allah ya ji kanki Jummai. Allah ya gafarta miki. Allah ya miki rahama. Baki taɓa saba min ba Jummai. Kin koma ga Allah ina mai yarda da ke.
Sai haƙuri Malam Hashim, dukkan mai rai mamaci ne, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Kamata ya aje a gaya liman da mai unguwa abin da yake faruwa. Ya haƙuri Malam Hashim, ya haƙuri Malam Hashim.
Abba, ta mutu ne? A kai ta asibiti mana.
Ahmad, asibiti ba su da maganin mutuwa. Jummai ta rasu, mun rasa gata, Ahmad. Tsaya mana in ga inda kai wankan Ahmadu. Ka tsaya. To ai ga irin ta nan. Dubi jikinka duk kumfa, dubi kumatinka. Duk ka bar lam'a. Har yanzu baka iya wanka ba Ahmadu, har yanzu. Sun kuya?
Ai na goge.
Ba wani ka goge, ga dubi barin kumatinka duk kumfa. Wannan ai a makaranta sai ai ta maka dariya ai. Haba, ba zan ma ƙara barin ka kai wankan nan da kanka ba, ni zan dinga wanke ka.
A'a, wannan Hajiya da kanta yake.
Wani awalin hajiya, to ai shi ya iya ne, kai kuma ka iya ne. Duk lokacin da kai wanka sai ka bar lam'a. A'a.
Mene lam'a?
Baka san lam'a ba? Eh? Baka sani ba? Za ka sani. Ina zuwa. Tsaya a nan. Yawwa. Kana jin ɗari ne? Juyo bayan ka, juyo. Yawwa.
Kisan hoto mai aka yi baka san shi ba bai hukunci ba.
Dago ku. To.
Kisan hoto, kisan hoto. Mai ya jefa karin tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance abin da bai ga zahiri ba. Mai kisan hoto kaɗan jira dai na gaggawa. Kisan hoto.
Kaga hular ta yi kyau sosai ko? Yawwa.
Abba, wai an ce a kawo kuɗin makaranta.
Za a biya Ahmadu. Za a biya.
Kana da kuɗi ne?
Ina da kuɗi gashi, taɓa ka ji. Haji? Yawwa Ahmadu.
Abba, sai kana da kuɗi.
Eh. To, me ya rage?
Ka manta da
Au, jakar ne? Kaga. To, riƙe ta bari ɗauko maka takalmi ko? To zauna ka sa. Amma shi dai ka iya sawa ko? To, isauri, isauri. Yawwa Ahmadu. Shi kenan sa ɗayan. Yawwa saurayi, to tashi tashi. To riƙe jaka. To mu je. Mu je mu je.
Na ga mun tsaya.
Faci ta yi, Ahmed. Kuma gashi ba masu faci nan kusa ko? Sauka dai mu tafi.
Kuma na gaji.
A ka gaji Ahmad? A to kai hau in tura ka. Au, kawai na tura ka. Mu je. Idan mun je wajen mai faci sai mu ajiye keken ya mana faci mu tafi gida da kafa ko? Na dafa maka shinkafa da wake da mai da yaji. Ko?
Abba lallai kana so na.
Ha? Ahmed? Duk duniya fa bani da kamar ka. Ya ba zan so ka ba Ahmed? Eh?
Abba in na girma zan kai ka Makka. Zan siya ma babban mota. Kuma zan gina ma gida mai tsada.
Wallahi na san duk zaka mun wannan abubuwan Ahmed. Kawai ni dai fata na Allah ya raya ka kuma Allah ya maka albarka. Mu ƙarasa gida ka ci shinkafa. Yawwa ga wajen mai facin can. Bari mu je. Yawwa, assalamu alaikum. To, Ahmad sauka sauka. Yawwa. Kai.
Ba ni da nauyi ko?
Ya gaya maka baka da nauyi. Kai fa babba ne Ahmad. Za ka ce baka da nauyi. Baka san kai babba ba ne. Ai yanzu ka girma ni ma in ban da dai dauriya. Ai ba zan iya ɗaukan ka ba ko? Yawwa. To taso. Taso bismillahir rahmanir rahim. To cire uniform amma sai ka cire uniform. Dan kaga sun ɗauko datti ko? Duk da haka ma sai ka wanke. Za ka iya wanke? Rigar, rigar. Ka san farar riga ce sai ta ɓaci yanzu ko? Kuma za ka wanke su ma an jima. A'a bar wandan zauna haka kawai. Zauna. To, bismillah. Bismillah. Ko keken kuma. Na san yanzu sun gama.
Kisan hoto mai akai baka san shi ba bai hukunce ba. Kisan hoto, kisan hoto mai ya jefa karin tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance.
Amadu! Abba. Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana lafiya. Allah na gode maka.
Na gode Allah ya sa da
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Malam Musa.
Uba da ɗa.
Amadu ya dawo. Na gode.
Kawo Musa. Eh? Lafiya lau wallahi.
An sami ku lafiya.
A lafiya kalau. Shikenan. Bara in je zan je shagon can ne.
To, sai ka dawo kan Musa.
Yawa. Yawa, yawa.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Abba.
Sannu.
Sannu sannu.
Madalla. Yawa.
Girki.
Ai yanzu abin da ya kamata mu shiga na yi maka girkin da baka taɓa cin irin shi ba Ahmad yana nan yana jiran ka.
Ayin Allah ya daga yau ka gama girki Abba.
Kuma?
Yanzu ni zan riƙe maka girki da kaina.
A to bari in ɗauka.
A haba ni zan ɗauka da kaina. Na yi kyau girkin ka ni kaina amma daga yanzu ba za ka ƙara yin girki ba, ni zan zama kukan.
To. Eh, eh. To, to, to.
Za ka riƙa cin abincin turawa.
To bismillah, bismillah Ahmadu. Sannu da zuwa, sannu da Ba, ka dawo.
Na dawo. Yawa. Mai girki ya kammala girki. Ka ci abinci kuwa?
Ahmed, ai kai nake jira. Ya aikin?
Alhamdulillah. Gobe za a yi bikin buɗe asibiti na. Amma dai an fara aiki tun jiya.
To amma kana ganin za ka iya haɗa ayyukan biyu da naka da na gwamnati?
Me zai hana, Abba? Zan yi haɗawa mana, saboda sai na taso daga na gwamnatin zan riƙa zuwa nawa. Sannan Abba.
Yawa, tarin nan ya matsa min Ahmad, ƙirji na kamar zai fashe.
Amma an yi kana shan maganin ka kuwa?
To, gaskiya na daɗe ban sha ba. Magungunan nan naku ne, duk lokacin da na sha karta nake ji. Na fi ganewa na itacen ne.
Abba. Sannu. Sannu Abba. Ya fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Sannu. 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 Sannu Abba. Me gadi? Me gadi? Sa? In taimake ni. Sashi a baya. Sa ƙafafun. Maza, kana yi ƙarfi. Nurse! Nurse! Nurse, come to me. Nurse! Nurse! Ku zo ku taimake ni, nurse! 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 Taimaka. Ku gani? Kawo min siringes guda biyar. Sannan ku ga da BP ɗinsa, kuma ku kawo ku haɗa monitor da komai, ina zuwa. Ku san bleeding ɗin kuma kafin.